Soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Yakana wallafar Sumayya Abdulkadir. Kimanin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin aiki ya tsagaita wa Dr. Hadiza, babu yawan marasa lafiya, don haka ta soma haɗa 'yan komatsanta don barin asibitin. Tun safe yau kanta ke damunta da ciwo, gida kawai take so ta je ta huta, amma dole sai ta fara ganin Suleiman tukunna. Akwai wasu kuɗi take son ta karɓa a wajensa, za ta biya ta kai wa Fati ta registration. Ta buɗe motar ta kenan, ta zuba shirgin hannunta, wata nas ta ƙaraso da gudu tana haki tana kiranta. Juyawa ta yi tana kallon ta har ta ƙaraso, "Don Allah ki taimaka, wata ce aka kawo ta yanzu nan, da alama ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai bleeding take yi." Ta kama kanta da ke sarawa ta ce, "Lokacin tashi na yayi, yanzu Dr. Sarayya za ta zo." Nurse ta katse ta da cewa, "Ki ceci rai kamar yadda kika saba, sakayyar ki na wajen Allah." Daga matar har bebin suna cikin haɗari, gashi babu likita ko ɗaya, duk sun shiga meeting. Sannan Surayya kuma babu wanda ya san lokacin da za ta ƙaraso. Hadiza mai sanyin zuciya, matar ta kashe mata gwiwa sosai da tausasan kalamanta. A take ta manta da ciwon kanta, ta rufe motar ta ta koma gurin mai haihuwa. Wannan halayyar ta ce da ta sha bamban da sauran likitocin labor room da kowa yake kuka da su. Zuciyarta mai laushi ce. Shi yasa daga likitocin har nurses din suke santa, suke jin daɗin aiki da ita. Hadiza tana da sauƙin kai sosai, komi nata a sauƙaƙe take yin sa. Da gaske ne matar ba za ta iya haihuwa ba, ta kai matuƙa wajen galabaita. Nan ta soma bata dukkan taimakon da ya dace. Tana cikin aiki ne Dr. Sarayya ta iso, suka tsaya tare akan matar nan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka yi nasarar fitar da jaririn, amma babu rai. To alhamdulillahi an samu uwar. Tana zare safar hannunta tace da Sarayya, "Ko da ban zo gobe ba, don Allah ki kular min da matar nan. Haka kawai nake jin tausayinta. Dube ta, yarinya ƙarama. Ga dukkan alamu bata isa auren ba suka yi mata. Allah ne ya taimake ta sun zo asibiti da wuri. Da babu mamaki yoyon fitsari ya same ta." Surayya ta ce, "Matsalar mutanen karkarar mu kenan, ban san yaushe za su hankalta ba wallahi. A kullum faɗakarwa ake yi a rediyo da gidajen talabijin, amma kamar ana ƙara ziga su. Allah ya kyauta, balle ma me zai hana ki zuwa goben inda rai da lafiya?" Ta girgiza kai ta ɗan tsaki ta ce, "Ba na jin daɗi ne." Surayya ta ce, "To Allah ya kawo sauƙi, a shafa min kan Munib." Da haka suka yi sallama ta fita. Da yake yau kowa a motarsa ya zo, wato ita da Suleiman ɗin. Kasancewar lokutan ayyukansu na yau ya bambanta, akwai tazara sosai daga inda ta yi fakin zuwa cardiology. Tana tuƙi tana duba agogon da ke hannunta. Yau Dr. Suleiman aikin kwana gare shi. Kuɗin Fati sun tsaya mata a rai sosai, gashi jakarta babu ko sisi a ciki. Ba al'adar ta bace tambayar Suleiman kuɗi, saboda duk wata yana cika mata account ɗinta ba tare da la'akari da albashinta ba. Ita da kuɗinta sai dai ta yi wa iyayenta da 'yan uwanta hidima, amma duk wani nauyin rayuwarta Suleiman ya ɗauke shi. Sautari takan ji ƙawayenta da ba su yi aure ba irin su Dr. Sarayya na tattaunawa akan abin da ya hana su yin aure. Sukan ce da ka yi aure shikenan ka shiga matsalar ɗa namiji, wulaƙanci da rashin tsayawa ga mace ɗaya, rowa da kuma sauransu. Ita dai yau shekara 5 cif cif bata ga inda nata ɗa namijin ya kuskuro ba. Matakin iliminsa bai sa shi ya zamo mai tauye mata haƙƙi ba, sannan kuma bai sa shi ya zamo mai girman kai a gare ta ba. Kullum tambayarsa shine, "Babu wata damuwa Hadiza? Idan akwai matsala ki gaya min." Takan tambayi kanta yadda neman mata ya zamo ado ga akasarin mazan wannan zamani masu matakin rayuwa irin tasa. Amma me yasa banda Suleiman, duk da kasancewarsa cikin rukunin mazan da take da tabbacin suna buƙatar 'ya mace fiye da ɗaya? Ta yadda dukkan juriyarta wani lokacin har takan nuna gazawarta. Allah ya halicce ta da rauni a fannin auratayya. Ta taɓa tambayarsa a wani dare cewa don me ba zai ƙara aure ba. Sai ya kankame ta ya ce, "Hadiza, ke kaɗai ma kin ishe ni in dai ba za ki hana ni haƙƙina ba." Sai ta ce, "Baban Munib, gani nake yi kamar ina ƙwarar ka." A hanzarce ya ce, "Ni na gaya miki haka?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To kar ki ƙara yi min wannan zancen, silly girl kawai." Murmushi kawai ta yi da tunaninta ya zo nan. A daidai lokacin ne kuma ta iso cardiology ta yi parking a inda aka tanada don adana motoci. Ta fito riƙe da jakarta. A nitse ta ƙara Samuel Ward inda ofis ɗin Suleiman yake. Ta tura ƙofar bayan ta murɗa da sallama. Da alama aiki ya kacame masa, yana ta rubutu cikin fayil ɗin da ke gabansa.
Ya ɗaga kai yana dubanta duba irin na so da ƙauna kuma na nutsuwa, kamar yana son karanto ainihin damuwar da ke fuskarta. Miƙewa ya yi ya baro kujerarsa ya zauna a hannun kujerar da ta zauna, wato ta ganawa da marasa lafiya kenan. Ya goge gumin da ke tsakanin hancinta ya ce, "Ya aka yi ne, Dr. Hadiza? Da alama kin gaji likisko." Limshe daradaran idanuwanta ta yi ta ce, "Migraine ke damuna." Ya kai lallausar tafin hannunsa goshinta har sai da ta ji wani irin shock kamar yau ya fara taɓa ta. Ta yi saurin ture hannunsa, za ta yi magana Dr. Abdullahi ya turo ƙofar ya shigo, da sauri ya koma yana faɗin, "Excuse me please." Duk suka yi murmushi. Ya ce, "Kin sha magani?" Ta girgiza kai ta ce, "Ina so in je Karkasara ne." Ya ce, "Amma lafiya na gaba da komai ko?" Ta ce, "Zan biya emergency in karɓa kafin na wuce." Ya kai hannu cikin rigarta wai zai ji temperature ɗin jikinta. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Haba Suleiman." Shi ma ya ce, "Haba Hadiza, ni kaɗai zan kwana fa, babu ɗumin jikinki Hadiza." Murmushi ta yi ta sunkuyar da ƙwayar idanuwanta cikin jin kunyar furcinsa, domin da ita mace ce mai tsananin kamun kai a gaban mijinta da kuma jin kunyarsa. Kai ka ce ba su haihu tare ba, kullum girmansa da kunyarsa da ƙimarsa ƙaruwa suke yi a idanuwanta. Ya ce, "Ke kwanta in duba ki, ban yarda da ke ba wallahi. Har yanzu baki cire wannan lub ɗin ba ne?" Nan ya soma lalubanta, ita kuma ta riƙe hannunsa ta mararece ta ce, "Wallahi na cire." Ya ce, "To ko kefa, ‘ya'ya nake so Hadiza ki ta cika min gida da su. Ba mu da wani sauran abin yi a gaba banda rainon su da tara su. Ba ni da harshen da zan iya bayyana hakikanin san da nake miki. You are my life Hadiza, kada Allah ya raba mu." Nan ya shiga nuna mata so a aikace irin yadda bai taɓa yi ba. Murmushi ta yi ta ce, "Suleiman, naka san ka sani amma baka san nawa ba. Sannan kuma ban san yaya zan yi in fassara ba. Abin da zan iya cewa shine ina son ka Suleiman, san da nake yi wa raina." Ya kai hannu ya toshe mata baki, wayarsa ce ta yi ƙara, ya juya yana amsa call ɗin amma bai saki hannunta ba. Ya gama wayar ya kashe ya maida aljihunsa, yana yi mata wani sassanyen kallo ya ce, "Ki yi min alfarma ki taya ni kwana, ko hira ce ki dinga yi min ina aiki na." Ta ce, "Ka yi min afuwa baban Munib, Fati zan kai wa kuɗi za ta yi registration gobe." Da sauri ya ce, "Registration ɗin Fati ya fi ni?" Buɗe baki ta yi ta rufe da hannuwanta, ta kasa cewa komai, ya tsare ta da sexy eyes ɗinsa masu kassara ta. Babu shiri ta sunkuyar da kanta ƙasa don ba za ta iya jure kallon idanuwan Suleiman ɗin nata ba, masu rikita kowace lafiyayyar ɗiya mace, balle ita matarsa ta sunna da ta fi kowa sanin sirrinsa na zahiri da kuma baɗini. A raunane ta ce, "Ban so ka yi min wannan fahimtar ba." Ya ce, "Sai wacce kike so na yi miki, irin wadda ka saba ta fahimta?" Ya yi murmushi ya miƙe daga kujerar ya koma mazauninsa. Duk ya shafa mata mayataccen ƙamshin turarensa. Nutsuwar matarsa da haibarta na burge shi, magana take yi cikin nutsuwa da haiba, kamar ba daga bakin furcin ke fitowa ba, ɗauke da matsananciyar ƙauna a cikin ƙwayar idanuwanta. Santa da ƙaunarta na ƙara kwarara a zuciyarsa, ya rasa inda zai saka kansa, ya kama kansa da hannuwansa bibbiyu ya ce, "Hadiza, ba na so ki tafi ne, sai in ji ni gaba ɗaya kamar mara lafiya wallahi." Ta ce, "Alfarma za ka yi min Suleiman, muna tare muddin rayuwarmu." Ya miƙa mata hannu ta kama ta isa gare shi. Ya miƙo mata kumatunsa ya ce, "Kiss me please." Ta ji kunya sosai sai ta ɓoye kanta a kafaɗinsa. Ita bata iya wannan keke da keken ba. Ta ce, "Kuɗin da zan kai mata zaka bani Suleiman, babu kuɗi a wajena." Ji yake yi in zai iya bata ransa to zai bata, ballantana duniya da abin da ke cikinta. Bai tambaye ta me za ta yi da su ba ko adadin da take so, ya kwaso duka abin da ke cikin aljihunsa ya zuba a jakarta. Allah sarki, kamar ba za su rabu ba, a lokacin har duhun dare ya shigo. Likitoci uku ne da ke ƙarƙashinsa suka ƙwanƙwasa suka turo ƙofar suka shigo. Dole Hadiza ta ɗauki jakarta da laptop ɗinta haɗi da gilashinta ta fita, yana ƙara jaddada mata ta yi tuƙi da kulawa. Ɗan banzan goslo ne ya tare ta a titi, bata isa gidansu ba sai ƙarfe 9:30 na dare. Mamansa da suke kira da yaya tana zaune a tsakar gida da rediyo a hannunta tana sauraron jakar magori. Autansa Abdul Yassar yana gefe yana haɗa motar kara. Babarsa Hadiza wata tsohuwa ce ba can ba, don irin auren wurin nan aka yi mata, shekarun ta 40 kenan. Hadiza ta yi sallama, yaya ta amsa. Abdul Yassar ya watsar da kayan wasansa da gudunsa ya kwaso ya rungume 'yar uwar tasa, kasancewarta mai jansa a jiki tare da nuna musu ƙauna. Yana tambayar ta ina Munib. Daga can ɗakinta na 'yan matanci wanda a yanzu ya zama mallakin Fati, sautin Abdulrahman Sudais ne ke tashi a hankali cikin surata Ali Imran. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa Hafiza Fatima Jafar na gida.
Sai ta sami gefen yaya ta zauna, yaya ta miƙe daga kwanciyar da take yi bisa tabarma. Kai da ganin kyakkyawar fuskar ta, ka san ta ji daɗin ganin ɗiyar tata. Ta ce, da daddaren nan Hadiza, shin ba Suleiman ya hana ki tuƙin dare ba? Ta ce, wallahi yaya, doctor ne ya tare ni da magana. Tun ɗazu na tashi, aikin kwana zai yi, shi yasa ba mu zo tare ba. Na kawo Fati kuɗin nan ne. Ta ce, amma kin kyauta. Dan da ta yi wa yayanku magana ta waya cewa yayi ba zai samu zuwa Kano a wannan satin ba. Gashi babanku kwanan nan kasuwar ta ja baya, kuma ta ce daga wannan satin za a rufe. Ta ce, baba bai dawo ba ne? Yaya ta ce ya dawo tun yamma, ya tafi dubiyar ɗan gidan Malam Abdu ne wanda babur ya kaɗe shi ɗazu. Ta ce Allah sarki, Allah ya sauwaƙe. Fati na ciki ko? Yaya ta ce yanzu nan ta gama cin abinci ta shige ciki tana rihazal. Jibi za su yi musabakar jiha kuma ita ce za ta wakilci jihar Kano. Kin san Fati ba daga nan ba. Cikin alfahari da kanwar tata a zuciyarta, Hadiza ta tura ƙofar ɗakin da sallama ta danna kai. Fati ta duro daga kan gado ta rungume yar uwar tata tana yi mata oyoyo. Hadiza ta dubi Fati sama da ƙasa. Yau sai ta ga ta zame mata cikakkiyar budurwa sosai. Ta kama baki ta ce, Fati, girma haka? Fati ta yi murmushi, kumatunta duka suka lotsa gwanin ban sha'awa, wushirarta ta fito siririya da ita. Wani kwas aka samu? Ta ce kwas ɗin da na nema ne biya Islamic Studies. Ta ce masha Allah. Da an je kuma sai a samo saurayi ko irin wannan girma haka Fati? Hakika Fati ta ji kunya sosai. Ta ɓoye fuskarta a cikin tafukanta ta ce, ai hijabi zan ke zumbulawa irin mai hannun nan, kada ma a ce ana so na. Hadiza ta ce me za ta yi ba dariya ba? Duk girman Fati ba ka raba ta da wauta. Ta kirgo kuɗi a jakarta ₦20,000 ta bata. Fati ta yi godiya ta ce, Allah yaya Hadiza, kwana biyu ba a kawo mana su Munib ba. Ta ce makaranta ce ta ɓoye su, amma da an yi hutu suna nan tafa insha Allah. Sai sannan ne ta ga haƙoran Fati. Ita shaida ce akan cewa babu abin da Fati take so a duniya irin 'ya'yanta Munib da Muniba. Sannan ta ce ashe kuma musabaka za a yi Fati babu labari, to Allah ya ba da sa'a. Ta yi murmushi ta ce amin. Tana shirin fita babansu na shigowa ya ce a'a, manyan likitoci ne yau a gidan namu, ina matas da abokin. Ta yi murmushi ta tsugunna har ƙasa ta gaida tsohon nata. Ta ce suna nan lafiya, ba su samu hutu ba ne, amma da sun samu za su zo insha Allah. Ya ce kin ga kafar nan tawa kwanan nan bana jin daɗin ta, har na gaji da haɗiyar magani wallahi. Ta ce wani magani ne baba? Likita ne ya rubuta maka? Ya ce a'a, maganin ciwon ƙashi ne kawai nake saya a wajen masu talla. Ta kama baki cikin gigi cewa ta ce baba, irin waɗannan magungunan ba masu kyau ba ne, yawanci ma sun yi expire wallahi, don Allah ka daina sha kaji. Baba, menene amfanin mu ni da Suleiman da har zaka saya wa kanka magani? Yanzu bari in rubuta maganin in bawa Fati ko Hamza sai su je su siyo maka. Ya ce to shikenan nagode. Haka ta baro Karkasara ƙarfe 10 daidai na dare. Ɗauke da tasbihi a bakinta domin ba abu ne da take so ko ta saba ba. Abu ne da mijinta ke matuƙar ƙi, wato tuƙin dare. Ta biyo titin Court Road ta hau titin Gandu, ta yi kwana ta hau titin BUK Road, ta iso Kabuga, ta ɗauki titin sabuwar jami'ar Bayero wanda zai sada ta da Jambulo. Babu wadatar motoci a titin. Daga gefen ta wayar ta ɗauki ƙara. Sunan Sweetie Pie ya soma yawo a screen ɗinta. Ta yi murmushi ta miƙa hannun damanta ta ɗauka. Ta riƙe stiyarin da hannun hagu. Cikin sanyin sauti ya ce, yaya dai DZ? Ina fatan yanzu kina gida ko? Ajiyar zuciya ta yi cikin karyayyar murya ta ce, na kusa dai ina kan hanya. Iya abin da ya ji kenan sai wata irin ƙara da tafi kama da fashewar taya. Ya yi ta faman kiran hello Hadiza, amma ina babu amsa. Motar ta ce ta hantsila ta shige ƙarƙashin wata tirela da ke cike da buhunan abinci. Duk da ƙoƙarin da direban ya yi wajen kauce mata hakan bai samu ba. Motocin da ke gabansu da bayansu duk suka yi birki cikin salati. Tsirarin mutanen da ke gefen titi ne suka runtumo don kawo agaji. Ta hanyar ID card ɗinta jami'an tsaro suka gano wacece Hadiza, don haka ba su sha wahalar samun lambar wayar mijinta ba, wanda ke can cikin gigi cewa nan asibitin aka taho da ita a cikin jini kaca-kaca rai a hannun Allah. Likitoci biyar ne akan Hadiza sai Suleiman cikon na shida wanda ya manta da wani abu wai karatun likita, komawa ya yi tamkar bai taɓa halartar aji ba. Shi da Hadiza da ke kwance babu maraba, illa shi a tsaye yake ya jingina jikinsa da garu wanda ya taimaka masa wajen ɗaukar nauyin gangar jikinsa. A lokacin da za ka tsaga ba za ka samu koda ɗigon jini a cikin jikinsa ba. Tashin hankali ba a saka masa rana. Haka wannan mummunan labari ya iske iyayen Hadiza da 'yan uwanta ta hanyar Dr. Sarayya. A daren Muktar ya baro Kaduna zuwa Kano, don a daren suka ɗungumo ga baki ɗayansu suka taho.
Sai dai ba su samu ganin Hadiza ba, har zuwa lokacin likitoci na tsananta bincike a kanta. Haka suka kwana a barandar asibitin cikin tsananin sanyi, amma babu mai jin sa. Fati sai kuka take yi kamar ranta zai fita, tunda suka taho ya yake lallashinta, sai ba gari da safe result ɗin Hadiza ya iske Suleiman da iyayenta. Bayan raunukan da ba za su kirgu ba, babu karaya ko ɗaya a jikinta. Babban tashin hankalin wanda ya girgiza kowa shine jijiyar bayanta wadda ta hada daga wuya zuwa bayanta, wato spinal cord, ta tsinke, wadda ke nufin Hadiza ba za ta ƙara iya miƙewa ba, ba za ta iya ƙara tafiya ba a gaba ɗaya sauran rayuwarta. Dr. Suleiman ne ya miƙe tsaye, ya nuna Dr. Samson da ɗan yatsansa, ya ce, "Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ban san cewa baka san aikinka ba sai a yau, kuma shi kenan daga yin hatsari sai ka nakasta min mata, uwarka ce ba za ta ƙara miƙewa ba, amma ba Hadiza ta ba." Kai da ganin yadda yake maganar ƙwayar idonsa a juye, ka san ba a hayyacinsa yake wannan furucin ba. Samson ne ya sunkuyar da kai, duka likitocin babu wanda ya ƙara magana. Tausayi ne fal a zukatansu, Dr. Hadiza abar so ce ga kowa. Suna jin daɗin tarayya da ita. Marasa lafiyanta ma na yaba ƙoƙarinta. Wannan hatsarin da ya yi mata karan tsaye da ƙuruciyarta ya zamo nakasa ga ɗimbin taimakon da take bawa al'umma. Malam Jafar, mahaifin Hadiza da ke gefe, shine ya soma tausar Suleiman da kalamai masu daɗi da sanyin imani. Yana tuna masa muhimmancin yarda da kaddara. Suleiman ya yi shiru, ya koma ya zauna a kujerarsa, ya kifa kai cikin cinyoyinsa, amma har yanzu ya kasa yarda da abin da kunnuwansa suka jiye masa. Wai Hadiza ta zama sai dai a kwantar a tayar. Ba za ta ƙara amfanuwa ba, ba za ta ƙara moruwa ba, balle ta amfana wa kanta komai, ita da 'ya'yanta da mijinta sai dai gani da ido. Abin da suke gani kullum yana faruwa da al'umma, yau Allah Samadu ya juyo da shi kansu, ɗimbin iliminsu, ƙarfin aljihunsu da tunaninsu babu abin da zai iya yi a kai. Domin ita wannan jijiya ba ta ɗoruwa, sai kawai ya fashe da kuka. Malam Jafar ne ya miƙe daga kujerarsa ya isa ga Suleiman, ya miƙar da shi tsaye ya rungume shi a jikinsa, yana faɗin, "Haba Suleiman, kamar ba namiji ba, namijin ma likitan likitoci. Baka yi kuka akan sauran al'ummar da kuke kwana da yini kuna fama da su ba, sai akan matarka kaɗai. Su Allah baya son su ne yake ɗora musu lalura haka? Allahn da ya halicci Hadiza ya fi mu santa. Shi kaɗai ne ya san dalilinsa na hukunta hakan a gare ta. Yau idan Hadiza mutuwa ta yi, me za mu iya yi banda mu yi mata addu'a? Amma fa tana nan a raye, aƙalla muna ganin ta kuma muna jin daɗi. Ka yi tawakkali ka bar wa Allah. Ka zamo mai yakana sai ya yi maka tukwici da abin da baka zata ba. Kai za ka ba ta ƙwarin gwiwa ta rungumi ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro mata, amma idan ka fita karaya, wane ne zai ƙarfafa wa wani gwiwa?" Ya miƙa hannu yana share masa hawayen da suka kasa daina ambaliya daga kyakkyawan idanuwansa. Dr. Ruth ce ta yi gyaran murya, ta dubi Dr. Suleiman ta sunkuyar da kanta, kana ta ɗago ta ce, "Ina ganin idan Dr. Hadiza ta ji sauƙi, raunukan jikinta sun warke, za ta iya ci gaba da aikinta ta hanyar amfani da wheelchair. Idan har za a samu wanda zai juri kawo ta da mai da ita." Kiris ya rage ya lailayo a sharya an taya mata, ko kuma ya waska mata mari. Amma da ya tana malam na waje, sai ya galla mata harara, a zuciyarsa ya ce, "Uwarki ce za ta hau wheelchair amma ba uwar Muniba ba." Dr. Samson ya ce, "Gaskiya ne, shawarar Dr. Ruth abar dubawa ce, hakan zai ɗebe mata kewa fiye da ta zauna a gida babu abin da take yi, ko ba don zuwa aiki ba dole za a nema mata wheelchair ko da a gida ne." Ba shi da abin faɗa. Duk likitocin abin da suke faɗa kenan, ba za su yi asarar rabuwa da Hadiza ba don tana da matuƙar amfani a gare su. Malam dai baya ji saboda cikin harshen Turanci suke maganar. Shi kaɗai ne ba likita ba a ofishin, daga wannan ya gama jefo tasa sai wancan ma ya jefo tasa, kai ka ce a gaban ofishin Barack Obama kake. Da zancen ya ishi Suleiman sai ya tashi ya fita cike da jin zafin su. Ta amfaninta ga Najeriya asibitinsu kawai suke yi, ba ta gurguncewar rayuwarta ga baki ɗaya ba. Nan ya nufi ICU inda aka kwantar da Hadiza. A bayan ƙofa ya tsaya ya raɓe yana leƙenta, ya kasa ƙarasawa. Ya ƙura mata idanuwa kawai yana ta'ajjibin yadda kwana ɗaya rak Allah ya jirkitar da kyakkyawar fuskar Hadiza. Ko ina a jikinta rauni ne, nan filasta can ma filasta, barci take yi sadidan. Sai dai da gani ba na Allah da Annabi ba ne, na ƙarfin allurai ne. Rabin fuskar ta naɗe a cikin bandeji wadda ta kumbura ta yi suntum kamar an hura balon. A hankali ya soma taku har ya isa gaban gadon da take kwance. Ya ja kujera ya zauna a daidai fuskarta yana kallonta, ya kai hannu bisa goshinta wanda ke naɗe cikin bandeji. Kamar an ce da ita buɗe idonki, suka yi ido huɗu da Suleiman ɗinta, ta dubi ɗakin, ta dubi kanta, ta tabbatar da cewa a kwance take a gadon asibiti, ta maido dubanta ga Suleiman Wanda ke binta da ido da zuciya. Cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, "Suleiman, hatsari na yi ko?" Ya ɗaga mata kai. Ta ɗora hannunta mai rangwamen raunuka bisa nasa da ke goshinta ta sauke, don ji take yi kamar ya ɗora mata dala da Goron Dutse ne. Ta yunƙura da niyyar tashi zaune, amma sai ta ji kamar ba jikinta ba. Ya miƙe ya kama ta ya miƙar da ita zaune, ya janyo filo ya tusa mata don ta ji daɗin jinginar. Ya tabbatar da gaske ne Hadizar ta zama nakasasshiya, sai jikinsa ya soma kyarma kawai. Duk dauriyar da yake yi amma abin ya ci tura, da sauri ya rungume ta cikin shashshekar kuka ya ce, "Ina son ki, Hadiza." Kuka suke yi dukkaninsu, babu mai rarrashin wani. Don ita Hadiza ta tabbatar abin da zai saka Suleiman kuka ba ƙaramin abu ba ne. Wannan ne ya gigita ta, ita ma ta fashe da kukan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Akan ƙauna.